Assalamu alaikum mutan wannan gida, muna muku fatan alkhairi. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da mashahurin sirri mujarrabi mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. Wannan sirri ne na samun mijin aure. Laƙani ne na samun mijin aure ga macen budurwa ko mace bazawara. Duk mace budurwa da kike ta so za ki aure amma kuma baki samu manemi ba, to albishirinki, ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari. Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji, za ki yi aure insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne bazawara kina ta so za ki aure amma kuma zaurawa basa zuwa wajenki, manema basa zuwa wajenki, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki farin jini na manema. Allah zai miki farin jini na zaurawa insha Allahu ta'ala. Domin wannan mujarrabin sirri ne, mujarrabin laƙani ne. In dai mace budurwa mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin. Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji, za ki aure insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne bazawara kina ta so za ki aure, to insha Allah ki amfani da wannan sirri, Allah zai miki farin jini na zaurawa. Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji, za ki aure insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin 'yan mata da zaurawa da dama mun ba su wannan sirri, wasu ma mun yi musu kuma an samu biyan buƙata. Yanzu haka wasu ma suna ɗakin mazajensu insha Allahu ta'ala. To muka ga ai ya kamata mu kawo wannan sirrin ta wannan kafa saboda 'yan uwa musulmai, al'ummar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da suke wa'yansu garuruwa ko kuma suna wasu ƙasashe, saboda su ma su amfana da wannan sirri insha Allahu ta'ala. To 'yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allah in har aka tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to za a same shi da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka faɗa muku, wannan sirrin na 'yan mata ne da kuma zaurawa. Yauwa, ma'ana sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Duk mace bazawara da kike so za ki aure amma kuma samari basa zuwa wajenki, manema basa zuwa wajenki, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema. Za ki samu miji, za ki aure insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne bazawara kina ta so za ki aure, to amma zaurawa basa zuwa wajenki, manema basa zuwa wajenki, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji, za ki aure insha Allahu ta'ala. Ko kuma wata mace budurwa ko mace bazawara, za ka samu idan mace ko tana da iska, to yakan kore mata manema. Ko kuma wata ma za ka ga maneman suna zuwa amma da zaran an ce wa mutum ya turo iyayensa, wani ma idan ya tafi shi kenan ba zai sake dawowa ba. Wata kuma sai an sa lokacin aurenta, an sa ranar aurenta ma, wasu sai ka ga abin gashi kaman abu zai yiwu, daga baya kuma sai magana ta zo ta shashance. To insha Allah in har mace budurwa ko bazawara kina fama da irin wannan matsala, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na manema insha Allah, za ki samu miji, za ki aure da yardar Allah. To shi wannan sirri yanda ake amfani da shi shine idan mace budurwa kina so za ki amfani da wannan sirrin, ko kuma bazawara ne kike so za ki amfani da wannan sirrin.
To da farko, mace budurwa ko bazawara za ki samo farar takarda, za ki samo tawada, za ki samo itacen lalle, sai ki feƙe itacen lallen nan sai ya zama alƙalami. Kamar yadda kika ga an yi wannan rubutu, ke ma haka za ki. To za ki ga tsakiyan hatimin nan babu komai. To za ki saka ar-rijal, ar-rijalu a cikin ar-rijalu ana nufin maza kenan, ar-rijalu maza. To bayan kin saka, za ki naɗe wannan takardar sai ta zama laya. Idan ta zama layan nan, to za ki ajiye ta ne sai ƙarfe 2n dare. Idan ƙarfe 2n dare ne sai ki tashi, sai ki yi alwala, sai ki zo ki sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Waqi'a. Raka'a ta biyu za ki karanta Fatiha, sai ki karanta Suratul Waqi'a. Bayan kin yi sallama, za ki istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To bayan kin yi, sai ki ɗaga hannaye, ki ɗauko wannan layar ki ɗaura ta a saman carbinki, sai ki ɗaga hannayenki sama, sai ki ƙudurta niyya, sai ki faɗi: "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin wa zayyana halin nazirin da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka mun farin jini na samari, Allah ka mun farin jini na manema, Allah ka ba ni miji mai aure." Haka mace budurwa za ta faɗa, haka mace bazawara ma za ta faɗa. Za ki da niyyar Allah miki farin jini na manema. To kullum mace za ta yi wuridin wa zayyana halin nazirin tsawon kwana 9. A rana ta 10 za ki samo zakaru manya guda uku, sai ki zo sai ki yanka, sai ki gasa, sai ki rabar wa almajirai sadaka. Ita kuma wannan layar za ki je jikin randa ta ƙasa ki toni rami sai ki binne ta. To wallahi in kin yi wannan za ki ga yadda Allah zai kawo.